Guys, yau ina fushi, asalin fushi, amma kamun in fara, barkanmu da saduwa ga wannan lokaci. Ba wani abu ba ne yake sa ni fushi, yau budurwana ta ɓata mun rai shi yasa. So kuma kun san ita soyayya ta gaji wannan abun. So in dai kana soyayya, dole wata rana ka kwanta a rubda ciki. So yau ta buge ni, yau bacci na sai a hankali, sai a hankali bacci na. So bari in je a gurguje, kuma kamar labarin da muka saba ne game da soyayya. Watan ita soyayya tana buƙatan haƙuri a ko'ina, a kowane hanya. So in dai ka san kana tare da budurwanka ko kina tare da saurayinki, kina son shi, yana son ki, dole ne ku yi haƙuri da juna. Saboda ita soyayya ta gaji haka. Ba wai ka ce din ki ce din saurayina bai da kuɗi ba, ni shi kenan mai kuɗi nake so. Kar ki je inda za ki sha wuya. Saboda ni na san duk macen da ta ci kuɗin namiji, in dai ta yi aure za ta daku ita ma Allah. To wannan bashin kenan. In dai kika yaudari namiji, to kika tafi kin sha. In kika yi aure za ki daku. Shi ma namijin da ya san ya yaudari mace, shi ma nashi na zuwa. In dai ka yaudara, kana da ƙanne na farko kenan, za ka yi aure na biyu kenan. So in ka san kana yi, so ka dakata, ka san yadda za ka bi da shi, saboda mu mun san soyayya is respect. In dai aka ce eh ana son ka yau, wayyo Allah daɗi kashe ni. Kai ka sani, budurwa ta zo ta ce kai take so, kai ma ka zo ka ce wow, wance nake so. Kai ka san how yanda abun yake a zuciya. So in dai kana soyayya, ka san daɗinta, sometimes kuma ka san zafinta. So ka san yanda za ka rinƙa controlling ɗinta, yanda za ta yi maka daɗi. In ta zo da zafi ma, ka san yanda za ta zo ta yi maka sanyi. Wannan ne soyayyan kashi na nawa zan ce, bari mu sa shi a kashi na farko. Saboda wannan soyayya ne wanda aka fara ta mai sanyi sanyi. Ka san zan sa wa sunan wannan kaset ɗin Farkon Soyayya. Saboda ita soyayya haka take, sai an yi haƙuri akan dace. So za mu haɗu a wani kashi na gaba gayu, a yi haƙuri da soyayya.